Mai tare da mita 97.5 Albarka Radio FM Bauchi a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aminu Harsanu Guya ba ke farin cikin kasancewa da mai sauraro ta cikin shirin Matambayi Baya Bata na wannan rana. Shirin Matambayi Baya Bata shiri ne mai zango uku, da zangon farko muke komawa ga malamin mu domin ya mana tsokaci. Zango na biyu muke karanta tambayoyin da kuka aiko su akan 07061212378. Zango na uku, zangon ƙarshe, muke buɗe layin waya domin ku kira ku yi tambayoyin ku malam kai tsaye. Kuma a halin yanzu malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina ya shigo ya zauna akan kujerarsa. Za mu koma ga malam domin jin tsarabar da malam ya shigo mana da ita. Akramakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Yan uwa masu ganin mu, jin mu, sauraron mu ta wannan kafa mai albarka, Albarka Radio, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Ba ko ba kaɗai, har abokan aikina da ma'aikata, mun jima mu sadu da juna ba, kusan wata 2 ko 3. Wannan ko ya faru ne saboda haka Allah ya ga dama. Duk wani abin da ɗan adam zai ambata na uzuri, to ba shi ba ne ba. Masha Allahu kana, ma lam yasha lam yakun. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ɗora daga inda muka tsaya, kuma abin da za mu faɗa yanzu yanzu ya zamto cewa ya fi amfanarwa sama da abin da muka yi da. Kuma ‘yan uwana waɗanda muke yin wannan shiri tare da su, waɗanda suka ci gaba da zuwa cikin wannan shiri, Dr. Usman Ibrahim Suleiman da Malam Sha'aya'u Yusha, sun cancanci yabo. Kuma Allah ya sani abin da zan faɗa, ni a iya tawa fahimtar sun fi ni ma cancanta. Saboda haka ba na tsammanin akwai wani abu wai na abunan da mutane suka rasa ni da za a iya tunani cewa ina nake. Alhamdulillahi, ina bibiya kuma sun isar da saƙonni. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu albarka. Ni ma ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya bani dama in ci gaba da taɓa da tawa gudunmawar, domin da ni da su duka manufar da ya sa muke wannan shirin ai shine yaye duhun kai da kuma ilmantar da mutane kan abin da ya shafi addininsu da kuma rayuwarsu. Wanda abin da muke so mu cimma a ƙarshe shine Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi abin da muke yi a matsayin ibada. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ɗin ya karɓa. Yanzu lokaci ne na siyasa, kaka ce ta siyasa. Lokaci ne wanda yake mai hatsari ga dukkan mutane, tun daga su shugabannin har zuwa mu mabiya, talakan ƙarshe shi ma lokaci ne mai hatsari gare shi, saboda lokaci ne da mutum zai iya sayar da addininsa da mutuncinsa da al'ummarsa, kuma lokaci ne da mutum zai iya gina addininsa da mutuncinsa da kuma al'ummarsa. Yanayi ne wanda yake mai harshen damo, takwabi ne wanda yake mai baki biyu. Za ka iya amfani da shi a lokacin ka aikata sharri ko ka aikata alheri, wanda shi muke fatan al'umma ɗin su zamto cewa sun amfana. A irin wannan mumbari, duk da shi mu mutane ne kamar kowa, muna da irin tamu fahimta a rayuwa, muna da irin tamu madogara, muna da irin tamu hange, amma idan har muka tsaya a kan wannan mumbari, to fa muna wakiltar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Mun sani abin da yasa jama'a kuke sauraron mu ba komai ba ne ba tsammanin za mu faɗa muku abin da Allah ke so, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke so. Saboda haka haka za mu haƙura, ko da soye-soyen zuciyarmu ta karanta mana wani zance, dole mu sa Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su zamto mana birki. Irin wannan abin da muke kira a kai kuma shine ma kowane musulmi ya kamata ya zamto cewa ya tsayu a kansa. Illa iyaka a iya ruwa fadda kai, ka sani cewa wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura. Cewa abin da ɗan adam ya yi wa kansa shine abin da zai samu. In ya shuka alheri ya samu alheri, In ya shuka sharri ya samu sharri. Mu sani cewa lahirar da muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu same ta da kyau, mu samu makoma mai kyau, to fa a nan duniya ake neman ta. In ka haƙura da san ranka sai ka samu makoma mai kyau. In ka biyewa son zuciyarka sai kuma ranka ya ɓaci ranar da ka gamu da Allah Subhanahu wa ta'ala a alƙiyama. Saboda haka a irin wannan lokaci da muka dawo, ni da abokina Malam Aminu Harsanu Guyaɓa da mai gidanmu Malam Muhammad Sani Mu'azu da sauran ma'aikatan da muke aiki tare da su, masu aure daga cikinsu da gwagwaransu da waɗanda za su yi aure nan a gaba insha Allahu, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace cikin duk abin da za mu aikata. Aikinmu a wannan shiri shine amsa tambayoyin mutane a mahanga ta addini da kuma ba su shawarwari a mahanga ta addini da nusar da su a mahanga ta addini, ba a mahanga ta ƙashin kanmu ba, a mahanga ta Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Allah ka raba mu da duk wani abin da yake son zuciya. Allah ka hana mu faɗin abin da yake son zuciya ne. Allah ka sa mu mu faɗi abin da zai zamto mai amfani, mai amfanarwa, kuma abin da Allah ke so, mun so ko ba mu so ba. Ka matsa bakinmu, ka hana mu faɗin abu sai abin da yake kake so, ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Da wannan a matsayin mabuɗin shirin, Malam Aminu, sai in Allah ya kai mu sati na gaba sai mu ƙunshe guzurinmu kamar da muka saba. Amma yanzu sai mu tsallaka zuwa gaba ta gaba ta amsa tambayoyin mutane akan al'amuran addinin su. Fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Mun san abu ne mai wahala ka halatta wa mutane ko ka haramta wa mutane. Abu ne da ya kamata a ce muna ƙara taka tsantsan a kai, saboda shi Allah, in ka haramta ko ka halatta, ba shi ya halatta ba ko ya haramta ba, komai girman ka sunan ka maƙaryaci. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Allah ke cewa kada ku ringa sakin bakin ku kuna cewa abu kaza halal ne, abu kaza haramun, kuma ba haramun din ba ne ba ko halal din ba ne ba, kawai dai mai yiwuwa dama ce kuka samu kuke kirkira wa Allah Subhanahu wata'ala ƙarya, saboda ko an naɗa muku rawanin malinta ko jama'a sun ce ku ne jagororinsu na addini, amma sai kuke halatta wa mutane ko ku haramta musu abin da ba haka abin yake a gurin Allah ba. Kuna kuma danganta ma waɗannan kuna danganta waɗannan abubuwa zuwa ga Allah. To innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Waɗanda suke danganta wa Allah ƙarya ba su ba rabauta har abadin abada. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, yanzu kan zamu shiga zango na biyu inda zamu karanta tambayoyin da kuka aiko su akan 07061212378.
دماء من مآقينا والجرح ينزف والآلام مطبقة.
Akramakallahu, tambaya ta farko tana cewa don Allah malam, ina so a ji hankalin iyayen da suke ƙin aurar da 'ya'yansu akan sai sun yi karatu mai zurfi, kuma wallahi irin abubuwan da ake aikatawa a manyan makarantun nan babu daɗin ji, domin wasu kusan aurar da kansu ma suke yi a makaranta ba tare da sanin iyayensu ba.
To, farko dai Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ya ɗora wa iyaye, musamman waliyan 'ya'ya mata, cewa su ne suke da damar aurar da ɗiyanninsu mata. Allah ke cewa wa ankihul ayama minkum, ku aurar da wato gwagware marasa aure daga cikinku, ‘yan mata da zaurawa duka daga cikinku, in ji Allah Subhanahu wa ta'ala. A nan gurin ana maganar ‘ya'ya mata ne. Shi namiji shi ne ke yi wa kansa aure, illa shi saboda haka dan shi ne yake zamtowa a wakilin kansa. Ya halatta da a ce mutum ya je gurin ɗaura aurensa ya ce shi zai karɓawa a kansa auren kansa da kansa. Akan tura wakili ne saboda alkunya, ka yi ido huɗu da surukanka, duk da ba haramun ba ne ba, amma akwai ɗan kunya, sai ka sanya wakilinka. Shi yasa sunan naka wakili, sunan waliyin mace kuma Waliyi, saboda ita mace ba ta aurar da kanta. Galibi hakan ya fi shafan masu 'ya'ya mata ne, saboda abubuwan da ke faruwa na yau da kullum da yadda ake ganin matan ke shiga tasko bayan sun yi aure, sai mutum ke tsammanin cewa da dabararsa da wayansa zai iya shiryawa a 'yarsa shiri mai kyau na yadda ba za ta gamu da taskun rayuwa ba in har ta mallaki wani kwali ko ta taka wani mataki na karatu. Duk abin ba haka yake ba, al'amari ne da Allah abin da ya hukunta shi ke gudana, ba wai irin dan ka tsara ko dan wayanka ba. Zafin nema baya kawo samu. Saboda haka daga zaran ka fahimci ‘yarka tana so ko tana ƙauna ko an tuntuɓe ka aurenta, ta ka kuma tabbata tana son shi wanda ke neman nata, to babu abin da ya dace kamar a gaggauta musu yin aure, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba in ji ni ba. Manzon Allah yake cewa a cikin hadisi: "Lam ara lil mutahabbaini mithla nikah." Ban ga abin da ya fi dacewa da masu ƙaunar juna guda biyu kamar su gaggauta yin aure ba. Ko da ce amma gatan musulunci, idan aka ce wane mai tarbiyya ne ko ya yi sa'ar rayuwa, shine wanda ya ɗora a kan tsarin Allah, yana bin Allah, yana bin manzon Allah, yana gudun abin da Allah ya haramta, yana aikata abin da Allah ya umarta. To amma a mahanga irin ta duniya, mutane ba su damu ba ko da 'ya'yansu sun lalace daga ciki, suna aikata baɗala, in dai haka a fili sun samu nasarar rayuwa ko sun taka wani mataki na karatu ko sun samu wani aiki wanda yake mai gwaɓi, sun samu yanayi na arzikin duniya, sai a ce wannan shi ya yi sa'ar rayuwa, kuma wato ka kai ɗanka tudun mun tsira. Wanda wannan tunani ne waɗanda yake ba na masu addini ba, tunani ne irin na su Aflaton da Joel Timmons, wanda haka suka yi definition me ake cewa education ko kuma cikar ɗan adam, shine ka gina mutum cikakkiyar ginawa a wannan rayuwa ta duniya. Mu kuma shine ka ɗora mutum akan turbar da za ta kai shi zuwa ga Allah, yardar Allah subhanahu wataala. Kaga tun daga ma'aunin aka saba. Saboda haka wanda ke tsammanin cewa dan ya sa yarsa a makarantar islamiyya ko ya sa tana sallah, amma ya shirya mata wata gadar zare na duniya da ya hana ta bin Allah gaba ɗaya, ta zamto kawai daga ciki tsami, daga waje ne take mai ake ganin ta kamar da ƙanshi. To kaga wannan shi da kansa ya kashe kansa, ya kuma lalata gidansa da kansa. A Allah Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala ya ce wajibi ne akan ka ka tsamar da iyalanka daga da kai kanka daga barin shiga wuta. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ko ma'anar abin da manzon Allah ke cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowa daga cikin ku mai kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi abin da aka bashi kiwo. Ma'ana in baka gudanar da 'ya'yanka bisa yadda Allah ke so ba, to baka kiwata su irin kiwata wadda Allah ke so ba. Saboda haka ranar gobe kiyama za a kama ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin mu da muke yawan karantawa a cikin wannan shiri cewa kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ul, ya ishi mutum laifi a ce mutum ya bar iyalansa su lalace da kansa, su lalace daga ciki. To me yafi lalacewa a ce yarinyar tana karatun boko, tana makarantar, amma kuma dole buƙatuwa irin na 'yar adam ya sa ta lallaɓa ma jikin wani, suna aikata abin da ke baɗala, suna biya wa kansu buƙata, ko ma in ba a samu physical contact ba, ta hanyar irin chatting ɗin nan, ta hanyar phone sex, ta hanyar wasu maganganu na kalle kallon hotuna, wanda shi irin waɗannan abubuwan in baka yi ƙoƙari ka rufa wa kanka asiri ba gabanin ka, wato kai ta jira har ka zamto ka lalace daga ciki, ko daga baya ka nemi ka dawo daidai, da wahala ka iya komawa daidai. Saboda haka ni nasiha ta ga iyaye, cikin su har akwai duk lokacin da 'ya'yanmu suka zo suna neman a aurar da su, aurar da su. Me ya gafarta malam, aure baya hana komai. Ai ni daga ganin nan, gafarta malam, ina aji ɗaya a university na yi aure, kuma ina ganin ni dai kamar ina daga cikin waɗanda ya kamata a siffanta sun yi sa'ar karatun duniya ne, lahirar ma Allah ya sa mu duk mun dace. Saboda bai wuce shekara 30 da wani abu na kammala PhD na. Wannan aure bai hana ni karatu ba. Kada kuma ka ɗauka cewa Wai me wannan da gata ni talaka ne fitik, babana malamin firamare ne, kuma na alfahari da shi a haka. Saboda haka kuma ɗauki ɗawainiyar kaina. To ashe kawai abun shine a dage. Abun da yake damun yaran yanzu shine ba su iya neman na kansu da kansu ba. Ya kamata mu ji cewa iyayenmu hakkinsu su ɗora mu akan turba, amma ƙarisawa da gina kanmu hakkinmu ne, ba hakkin iyayenmu ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyu, malam, wace biɗa ce take kaiwa ga kafirci?
A biɗa da take kaiwa zuwa ga kafirci ita ce biɗar da ita kanta ta koma kafirci. Biɗa, ina fatan mutane su fahimci cewa shi musulunci ana shigansa kuma sai an ƙudurta niyya an furta. Hakan nan kuma ana fitarsa ko ba a shirya ba. Duk wani mutumin da ya ƙudurta wani abin da Allah ba haka yake so a ƙudurta ba, kamar misali wanda bai yarda cewa Allah shine mai bayarwa mai hanawa shi kaɗai ba, akwai abin da babu mai iya ba da shi sai Allah, sai ya yi tsammanin wani na iya ba da shi wanda ba Allah ba. Kamar yanzu a aƙidar wasu sun ɗauka cewa aljannan nan da muke gani, wanda muke roƙon Allah kullum Allah ya ba mu ita, muke aiki don mu same ta, wani daga cikin malamansu ko shehunansu ko wani nasu shi kaɗai zai iya baka aljanna ko ya baka kyautar aljanna. Kaga wannan sun ɗora wa shehinsu abin da ba mai iya yi sai Allah. A nan gurin sun nemi haɗa shi da Allah subhanahu wa ta'ala, sun yi tarayya da Allah subhanahu wa ta'ala, sun haɗa shi da Allah akan abin da ba mai iya yi sai Allah. To a nan gurin kaga wannan ba sai an faɗa ba. Kawai abin da ya kamata mu sani cewa ba a kaiwa zuwa ga kafirta mutum kai tsaye, dole sai an masa bayani, an gwada masa cewa wannan abin fa zai iya kai ka zuwa kafirci, wannan abin fa kafirci ne, har aka tsira masa da hujja ya doke a kai. To nan ma baka san me ya ɓuya da shi na shubuha ba, sai dai ka ce duk mai aikata aiki kaza ko wanda ya aikata aiki iri kaza ne kafiri ne. Don jifan mutum da kafirci yana da nauyi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ɗayan ku ya jefi ɗayan ku da kafirci, domin in ta je kan ɗayan bata same shi ba, amma shi ƙaiƙayi ne kan koma kan masheƙiya. In ba haka ba, akwai bidiyoyi da yawa da malaman da suka siffanta ta a matsayin cewa kafirci ce. Yanzu bari in baka misali. A cikin zamanin da akwai Jaham ibn Safwan da aka taɓa samu a tarihin musulunci, wanda ya zo da bid'ar kore ma Allah subhanahu wata'ala dukkan sunaye da dukkan siffofi. Duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa yana da shi na siffa, yana da shi na sunaye, shi ya ce a'a, Allah bai da shi. Kaga wannan kuma yana riya cewa wai wannan abun kira yake yi zuwa ga musulunci. Kaga malamai suka ce wani kan da irin wannan abun, mai irin wannan aƙidar ne kafirci ne. Jahamu bin Safwan wa shi'atuhu al-ula jahadu sifatil khaliq ad-dayyani بل أبطلوا منه السماوات العلى والأرش أخلوه من الرحمن ونفوا كلام الرب جل جلاله وقضوا له بالخلق والحدثان قالوا وليس لربنا سمع ولا بصر ولا وجه فكيف يدان وكذاك ليس لربنا من قدرة وإرادة أو رحمة وحنان كلا ولا وجه يكون له سوى ذات مجردة بغير معاني وحياته هي نفسه وكلامه وغيره فأجب لذا البهتان. Waɗannan abubuwa ne waɗannan lissafa maka sun kai kusan 20. Duk wanda ya kudurta cewa haka Allah subhanahu wata'ala yake a kafirci ne. To amma akwai wasu abubuwan da misali ana kira cewa biɗa ce, amma dan mutum ya aikata ta ba zai zamto ya zamto kafiri ba. Yanzu mu aqidar mu duk wanda ya yi maulidi biɗa ce, to amma idan mutum ya yi maulidi shikenan sai ya zamto arne? Ba zai yi ba kafa ta fada, sai dai in ya kudurta wani abun da zai iya saka shi ya zamto arna. Kuma kafirta mutum abu ne wanda yake mai wahalar sha'ani. To amma duk wanda ya aikata aiki kaza, zaka ce wanda ya aikata aiki kaza kafiri ne, sai ka bar abun a nan gurin, don Allah bai turo ka na kai wani manzon da zaka riga kiran sunayen mutane kana kafirta su ba. Wallahu ta'ala alam. Saboda haka akwai cikin nau'in bidiyoyi da suke a iya kai mutum zuwa kafirci, amma kuma bidiyoyin kala kala ce. Akwai bidiyoyi na kudurcewa waɗanda su ne mafiya yawan da suka iya suna iya kai mutum zuwa ga kafirci. Yanzu misali ko aƙidar zagin sahabbai, shi'anci, mu a gurin mu hanyar ɓata ce, kuma ba ma tafi tare da ita, kuma ba ma goyon bayan ta. Muna ganin duk wanda ya bi wannan turba ya halaka ko. Amma kaga da haka malaman hadisi ba sa kafirta dan mutum kawai an ce yau ya shiga shi an ci, tunda shi an ci mataki mataki ne. Akwai abin da misali dan mutum ya raya cewa Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya fi sauran sahabbai kaɗai, ba zai sa ya zamto mai ba Kafiri ba. Amma wanda ya imanin cewa duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan manzon Allah sun zamto arna, sun kafirta, wannan ko shakka in wannan ita ce abin da ya da shi, ya kafirta, domin ƙaryata Alƙur'ani ne, ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce ya yarda da sahabban manzon Allah, su ma sun yarda da shi. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa asabahum fatan qariba. Allah ya ce ya yarda su, su ma sun yarda Allah. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. Allah ya kira wasu daga cikin sahabban da ba sa cikin waɗanda suke cewa ‘yan aljanna ne, ko manzon Allah ya kira su a matsayin ‘yan aljanna ne, kuma ‘yan aljanna ne. Kaga wanda ya kore kamar ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Manzon Allah ya ce Abu Bakar fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna wa Sa'd fil janna wa Sa'id fil janna wa Talha fil janna wa Zubair fil janna wa Abdurrahman bin Auf fil janna. Dukkan su manzo Allah ya kira su yan aljanna ne. Saboda haka kaga ba za ka zo ka ce sun kafirta ba. To ya danganta ga wannan abu. Ya kamata dai mutane su sani cewa ba za ka kafirta wani ba, dole sai ka kawar da duk wani abin da yake na shubuha wanda zai iya makalewa a jiki ya zamto shine ya sa shi wani abu. Yanzu wasu daga cikin wanda suke aikata wasu abubuwan da muke ganin biɗa, asalin su ƙauna ce suke da ita ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ƙaunar manzon Allah ibada ce, kuma ibada ce da ake son musulmi ya zamto cewa yana yi. So kaga dole ka san abin da zaka rabe musu tsakanin mai zare da babawa, cewa abu kaza wuce gona ne akan hakkin manzon Allah, abu kaza kuma a ƙauna ce daga akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akai zuwa ga matakin cewa ka tsayar masa hujja ko baka tsayar masa hujja ba. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta uku, tana azumi bata tashi ganin al'adar ta ba sai bayan shan ruwa. Shin azumin ta yana nan?
To ai Allah baya kama mutum kan abin da sani ba. Ai lokacin da ta gani a hukunci shine a gurin ta lokacin ya sauka. Saboda haka yanzu dan ta ga al'adar ta bayan a sallar isha'i ko bayan sallar magariba, to tana da wani dalilin da za ta ce azumin ta ya karye a gabanin a yi sallar magariba, ko kuma azumin ta ya ɓaci gabanin ta yi sallar magariba? Al'aslu shine abin da ya bayyana maka da shi za ka yi aiki. Saboda haka babu maganar ta sa wa kanta shakku, abin da ya bayyana mata da shi za ta yi aiki. Sai dai ta da wasu alamun da zai gwada mata cewa a lallai jinin ya sauka gabanin wani lokaci. Kamar misali, ta saba idan jini ya sauka a zaninta gabanin ya bushe sai ya yi awanni, sai ana sallar magariba sai ta ga ga jinin a zaninta, alamar cewa al'adarta ta sauka, kuma jinin har ya bushe ƙayayau, to ta san cewa lalle wannan ba yanzu jinin ya sauka ba, sai ta ɗauka cewa babu azuminta, domin wannan shi ma tabbas ne, saboda ta san ba lokacin ya sauka ba, amma ta gan shi ɗanyensa ko ba ta san yaushe ya sauka ba. Saboda haka za ta yi hukunci da wannan lokacin ta gani ne. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta huɗu, malam, wato yana cewa malam, mahaifiyata ne ana binta azumin bara kuma ba ta da lafiya, kuma bana ma bata wato ba ta iya yin azumin. Shin idan ta samu lafiya za ta biya su ne?
Kwarai, in ta samu lafiya za ta biya. Dama in mutum maras lafiya ne ana bin sa azumi ko ya sha azumi, to abin da ke kansa zai ta tarawa ne in dai har yana tsammanin zai warke. Shine Allah ke cewa cikin Alkur'ani: faman kana minkum mariban aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Wanda yake maras lafiya daga ciwo ko yana halin tafiya, to kuma sai ya biya a wasu kwanaki na daban. Ɗaya kenan. Amma idan ya zamto cewa a rashin lafiyar ya kai a ce mata da wahala ta warke, da wahala ta samu sauƙi, ko kuma sai ta ci gaba da lallaɓawa a sauran rayuwarta, tunda akwai nau'in marasa lafiyar da likitoci sukan iya fitowa fili su gaya musu a hakikanin matsayinsu, kuma shi ma likitan ya gina akan iya abin da ya sani na harkarsa ta lafiya. Da za a ce wani abu ya canja, da Allah ba zai kama shi ba, zai kuma kama ta ba. To a nan gurin wanda ba a tsammata masa warkewa shine Allah ke cewa wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fa huwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan gurin cewa wannan ayar a wannan gabar Allah bai shafe wannan ayar ba, tana nan tana aiki, amma akan wanda yake tsoho wanda ya riga ya dagwargwaje da ba a sa tsammanin warkewarsa, to shikenan shi sai ya ringa ciyarwa. Hakan na marasa lafiya Da ba a tsammata masa warkewa, shi ma a hukuncin tsoho wanda ya dagwargwaje, sai kullum ya ringa cire sa'i ɗaya na abincin da aka fi ci a wannan garin, ba sai kuma dafaffe ba, ba kuma sai ya haɗa da kayan kuɗin kayan miya ba. Shikenan, in ya bayar ya sauke abin da ke kansa a gurbin azumin da bai samu damar yi ba. Saboda haka idan mahaifiyarka ana sa tsammanin warkewar ta ko da shekara 10 ne a tarawa, in ta samu damar ta biya. In kuma ba ta warke ba, aka ci gaba da fama da jinyar har tsawon shekaru, kwatsam sai ta rasu a tsakiya, ba ina maka wannan fatar ba ne ba, to shikenan fa. In mutum na cikin rashin lafiya da bai warke ba, wacce warkewar da bata ba ta ba za ta iya ba shi damar ya rama azumin, to shikenan, in ya mutu a cikin wannan rashin lafiya babu komai a kansa. Baya cikin abin da manzon Allah ke faɗa cikin abin da Imam Muslim ya rawaita cewa man samu alaihi siyamu sama anhu waliyuhu, duk wanda ya mutu akwai azumi a kansa, to waliyansa su masa azumi, baya ciki, saboda ai shi bai ma warke ba balle ya samu damar ramawa. In dai ka mutu a cikin yanayi na rashin lafiya, to babu komai a kanka na duk abin da ake bin ka na azumi ne ko na koma mai, in dai hakkin Allah subhanahu wa ta'ala ne. In hakkin mutane ne kamar bashi, to shine zaka biya. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyar, menene hukuncin yin wankan haida da sabulu?
Wankan haila wanka ne na ibada da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta yadda ake yin sa, da shi da wankan janaba. Mun sha faɗa cewa wanka gida biyu ne wankan da shari'a ta ce a yi. Akwai waɗanda wankan da shari'a ta ambato ya ake yin su, kamar wankan janaba, kamar wankan haila, kusan siffar yadda ake yin su ɗaya ne. Akwai kuma wanke-wanke na shari'a wanda musulunci bai ambata cewa yaya za a yi su ba, kamar wankan zuwa sallar juma'a, kamar wankan da ake yi don shiga harami, ko wankan Arafa, ko wankan shiga Makka. Duk malamai sun ambata irin wannan. To su waɗancan waɗanda ba a ambata ya za ka yi su ba, to yanda ake yi shine za ka yi wanka yadda ka saba, illa iyaka abin da zai bambance wannan wankan da sauran wanka wanke-wanke shine kawai niyya, domin niyya tana bambanta ayyuka masu kama da juna, a ɗayan ya zamto na ibada, ɗayan kuma ya koma na al'ada. To amma kamar yadda tambaya akan wankan haila ko?
Na'am, da sabulu.
Cewa me hukuncin sa da sabulu. Dama a cikin wankan haila ai ana iya amfani a yi wanke wanke, a yi wanka da sidir. Sidir irin wani abin da ake amfani da shi wajen wanke gawa. Nau'i ne na abin da ake amfani da shi a da don ya taimaka wajen kawar da datti, kamar yadda sabulu yana taimakawa wajen saurin kawar da datti a gurin mutanen yanzu. Amma ko da yake shi kansa sabulun akwai shi a gurin mutanen da. In na ce da, ba da da can can ba, tunda daɗin ai da yawa, ko ba haka ba? Akwai daɗin zamanin manzon Allah, akwai kuma daɗin iyayenmu da shekaru 200, 300 baya, tunda duniyar kullum ƙara bunƙasa take yi. Abin da ke so in faɗa mana shine malaman musulunci sun ambata nassan cewa abin nan da ake amfani da shi wajen kawar da datti na sidir da ake ta cewa ka yi amfani da shi, ko ka yi amfani da shi na kanwa, sai aka ce ko wani abu gurbinsa kamar a sabulu. Akwai zancen da mutane idan aka ce musu ya halatta a yi wankan janaba da sabulu, sai suka kawai kamar a cewa wato ka ce a fita daga musulunci ne, ko ka zo da wani sabon addini ne. A'a, shi ruwan da ake wanka da shi, matuƙar dai shi sunansa ruwa, bai fita daga cikin halinsa na me na ruwa ba, ana kuma ci gaba da kiransa sunansa ruwa, ko da wani abu ya ɗan jirkita shi, ya halatta a yi amfani da shi wajen kawar da abin da shari'a ta ce a kawar dan a zanto an tsarkaka. Kamar da sabulu shine in kai amfani da shi, wani abu zai iya komawa ruwan ya iya canjawa ruwan kala daga kalarsa ta ruwa, wani abu ya mai da shi kamar ruwan sabulu sabulu. Matuƙar dai ya cancanci a ci gaba da kiransa sunan ruwa dan sabulu ya faɗa ciki, wannan ba zai saka a ce wannan ruwan bai zamto ruwa ba. Abin da za ake dogaro da shi cewa daga zarar ruwa ya canja kala, ko ya canja sheƙe, ko ya canja ɗanɗano, shikenan bai halatta a yi amfani da shi a wankan tsarki na ibada ba. Wannan shi ne ra'ayin mazhabar mu ta Malikiya, shine ko abin da muka karanta littafin Malikiya, madogarar su, tunda ko an ce Malikiya dole sai an nema wa abin madogara daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya tura manzon Allah a matsayin shine annabi, shine ke faɗa, malamai su fassara, shi yasa aka sami waɗannan mazhabobi. To madogararsu shine hadisin Rashadain ibn Sa'ad, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya ce a cikin hadisin cewa alma'u tahuru la yunajjisuhu shay illa ma ghalaba alaihi rihuhu aw ta'muhu aw launuhu, cewa ruwa mai tsarki ne, ba abin da ke sa masa najasa sai dai abin da sheƙinsa ya canja ko ɗanɗanonsa ya canja ko kuma kalarsa ta canja. Wannan hadisi malaman hadisi ba su amince da shi a matsayin hadisi ingantacce ba. Cikin mazajen da suka rawaice shi akwai Rashidin ibn Sa'ad. Malamai suke cewa salihun fi dinihi mughafilan fi riwayatihi fatarakuhu. Saboda haka yana daga cikin nau'i ne a hadisi mai launi, hadisi ne mai launi. Saboda haka matuƙar dai ruwa bai fita daga cikin sunansa ruwa ba. Akwai ruwan da yake ruwa ne amma yana nan tsararo, amma kuma ya fita daga cikin sunansa ruwa. Yanzu misali Coca Cola, ai kaga ruwa ce, to amma yanzu sunanta ya fita daga ruwa ya koma Coca Cola. Tsimi ruwa ne amma ya fita daga cikin sunansa na ruwa ya koma mai kunu ko tsimi ko kunun zaki ko wani zoɓo, kaga ya fita daga sunansa na ruwa. Amma misali idan sabulu ya faɗa ruwa, sunansa dai ruwa, ba a cewa ruwan sabulu, sai da ce ruwa. Saboda haka dan in dai bai cire shi daga cikin sunan ruwa ba, to ya halatta a yi amfani da shi dan kawar da wata ƙazanta ta da ibada ce a kawar da shi ce a kawar da shi, ko a yi amfani da shi a matsayin abin da zai tsarkake mutum. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta shida na cewa malam, kamar yadda ka yi bayani akan idan ana jan sallah zai fi kyau mutum ya yi shiru ya saurari liman. To malam, inda ba a bayyanawa mutum zai yi shiru ne ko kuma zai a zuciyarsa?
Ai ba wai yana da kyau ba ne ba, dole ne. Idan liman na karatu a bayyane, dole ne ka ja bakin ka kai shiru ka saurari abin da liman ke cewa. Manzon Allah ya ce fa idza inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya kuwa liman ne ba dan wasa ba, dan ayi koyi da shi. Manzon Allah ce ga ka'idar, fa idza kabbara fa kabbiru wa idza qara'a fa ansitu. Idan liman yana karatu ko yayi karatu, ku ja bakin ku shiru, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ma cewa yayi wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta alqur'ani ku saurara ku ji, wannan shi ke sa Allah ya muku rahama. Saboda haka wajibi ne idan ana karatu a bayyane ka ja bakin ka shiru, ba wai ya kamata ba ne ba. In ka ce ya kamata, kamar akwai ɗan zaɓi a ciki. Sannan idan liman yana karatu a sallolin da yake ɓoye karatu, abin da zaka shine sai ka yi karatu. Haka Abu Hurairah ya rawaito cewa haka suke sahabban manzon Allah, a sallolin da yake bayyana karatu suna yin shiru, wanda kuma yake ɓoye karatu suna yin karatu, musamman da ya karanta Fatiha. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ji ikhtiyarat ɗin shi akwai wani zance da ya faɗa wanda zamu iya ƙara shi da wannan kuma yana da ma'ana, shine da liman yana karatu a bayyana amma muryarsa ba ta kaiwa zuwa gare ka, to kai za ka yi karatunka, saboda ba a so masallaci mai sallah ya zauna a yanayin da baya wani abu, saboda sai in an zamto ba a wani abu ko an yi shiru, shaiɗan yake shigowa ya sami gurbin sa maka waswasi. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta bakwai, wani abu ne mutum zai gane cewa an yi masa sihiri, kuma wani addu'a zai yi akan haka?
To, labarin sihiri yana da wahala wato wajen tantance cewa ga alama kaza ce da za a iya gane cewa wane an yi masa sihiri. To amma abin da malamai suke ambatawa, in aka ce sihir, asali shine kamar wato a birkita wa mutum abu yanda yake. Kaga shi yasa rufa ido a sihiri ne. Ka gane? Abin da yake nufi da wannan zancen shine idan mutum har an masa sihiri, da wahala shi ɗin ya iya gane cewa an yi masa sihiri. In yana da ilimi zai iya gano alamun sihiri na ƙoƙarin kama shi, amma in ya ci galaba a kansa, shi da wahala ya iya ganewa, sai dai a gano masa. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka masa sihiri ya gane, ai mala'ika Jibril ya zo ya faɗa masa cewa An yi masa sihiri sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan abun yana bujiro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu'amalarsa ta yau da kullum, amma baya tasiri wajen isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke musanta cewa ba a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sihiri ba, duk da cewa akwai hadisan manzon Allah ƙarara, sun yi tsammanin cewa faɗin hakan ana nufin cewa kamar wato ya taɓa daraja da martaba da kuma saƙon manzon Allah. Ba haka ba ne ba. Sau da yawa Allah kan sa abu ya yiwu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan komai ba, dan a koya mana idan hakan ta faru da mu, yaya za mu a fuskanci abun, ya za mu mu'amalance shi, ko ya za mu magance shi. Saboda haka idan aka yi mutum sihiri, zai fita daga cikin asalin ɗabi'arsa ta yau da kullum. Ko dai ka ga in so ne yana yi wato makahon so, ko in ƙi ne yana yi makahon mara dalili. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani da ya ambaci labarin sihiri ya kafirta bokaye, sai ya ambata cewa yana daga cikin abin da suke yi, farriquna bainal mar'i wa zawjihi, suna iya yin abin da zai iya raba tsakanin mata da mijinta, ta ji ta tsane shi, ba ta son sa, har dai abin ya kai zuwa ga rabuwa. Kaga gaba ɗaya zamantakewan ta rikice, ta dubulbule, ta ringa jin wani abin da sauran mutane ba sa ji daga gare shi. Ko misali ya zamto cewa ka ringa jin wani abin da zai iya haifar maka ƙi ko tsana akan wani abu kan wani, wanda mutane su ba sa jin haka, ko abu ne da ya kamata mutane su so shi, kuma suna yana ɗauke da abin da zai sa a so shi, amma ka gaji kai ka tsane shi, ka ƙi shi, ba kuma daga hasada ba, a'a, daga ɗabi'a. Waɗannan su ne abubuwan da zaka ji manyan da zaka ji an yi maka sihiri da shi, ko kuma a fitar da kai daga cikin yanayinka na ɗan adamtaka. Gashi ba hauka kai ba, amma sai ka dinga behaving waɗanda suke kamar a ce a ganka in a matarka ne, in misali wani abu ne na zamantakewar aure sa kai maka sihirin, a ga kana irin wani wata makantar biyayya wanda har ka mai da kanka wani sahorami ba dalili, ba wai dan tsabar biyayyar ka ba. In dan tsabar biyayyar ka ne yasa kuke zaman lafiya, mutane suke ganin kamar ta mallake ka, to wannan kuma mutane su suka jiyo. Ɗan adam yana son wanda yake masa biyayya, yana ƙaunarsa, a har ma jama'a su dinga shan mamaki. Ko manzon Allah sallallahu alaihi da kansa yake cewa kana da ake siffanta manzon Allah cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza hawat Aisha ila shay'in hawa ilaihi. Idan Aisha na son abu kaza, to manzon Allah za ga mana son wannan abu. Baka gani manzon Allah ya dakatar da rundunar yaƙi gaba ɗaya saboda ya taya Nana Aisha neman abin wuyanta. Yanzu misali dan kaga wani malami ko ya riƙe jakar matarsa suna tafiya akan titi, za ka ce malam wani shikenan an masa sihiri ba, dan baka san me take masa a gida na kyautawa can maka kuna kuke ta hawa da kanku. So irin waɗannan abubuwan, amma a ce misali kamar kaga tana tafiya tana malinsa yana zalla, kaga wannan ya biyayya, ya zama hauka, wani abu daban ne. So abu ne mai wahalar sha'ani, shi yasa ma aka ce masa sihir, abu ne wanda yake a rarrafe, ka gane? A wallahu ta'ala alam. Kuma shi sihiri, shi yasa aka ce mutumin da zai tsara ka, yanzu kana da dawayanka, yanzu gashi malamin da tubaranka da jaridarka da bokonka da turancinka, ka gane? Wani sai ka ga ya tsara ka da magana, ka ji ka ya baka, ya ɗora ka kan gadar zare, kuma ka hau ka zauna, sai daga baya gane cewa la abu akan keken ɓera aka tsara ka. Kaga an fitar da kai daga cikin abin da ya kamata ka gane, an shirya maka wani abin da ke gadar zare. Shi yasa aka kira wannan abin cewa shi ma bayani sihiri ma a cikin sihiri har akwai na bayani. Inna min bayani la sihran, cikin bayani akwai wani abin da ya kama da sihiri. Wa inna min ash-shi'ri, saboda an wato yi maka wayo an wallahu ta'ala alam. Saboda haka abu ne wanda yake da wahalar sha'ani.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na uku, inda za mu buɗe layin waya domin ku kira ku yi tambayoyin ku malam kai tsaye. Kuma za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin naku akan 07061212378. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, ina wa malam barka da aiki.
Na mai tambayar ka?
Yawwa, tambaya na shi ne da Allah ina son malam ya ɗan yi kira wa kamar ladani haka wajen kiran asalatu na sallar asuba, wanda ga yawanci a lokutan na akan masu masara ne suke nazari suke rubuta shi, wanda za a ce kamar asalatu za a kira Irin a ce misali 5 saura haka, amma ya kai wasu masallatai sun ma shiga sallar asuba ɗin zuwa irin lokacin da ma wani wajen ba a ma kira a salatu ba.
Gaskiya ne malam, ba sallar asubahi kaɗai ko a salatu ba. Da yawa daga cikin salloli, musamman sallar isha'i da sallar la'asar, sau da yawa mutane suna yin ta a lokacin ta bai yi ba, lokacin da lokacin ta bai yi ba, musamman sallan azhar, saboda waɗanda suka saba da yin sallar azhar la'asar koyaushe ƙarfe 4, sun ɗauka cewa kamar wannan hudun manzon Allah ne ya faɗa. Saboda misali yan izala suna yi ɗaya, su kuma suna yin biyu, ko izala suna yin ƙarfe 3:30. Hakan nan su yan izalan ko waɗanda suke yin sallar ƙarfe 3:30, su ma wani lokaci kuskure ne. Saboda haka kamata ya yi a mu koma zuwa ga tsari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na lokatayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatance da tafiyar a rana a yini, cewa idan rana ta kauce daga tsakiya lokacin sallar azhar yayi, lokacin yana nan har zuwa lokacin da inuwar mutum za ta kai daidai tsawonsa. A lokacin da lokacin kuma sallar la'asar zai shiga, lokacin yana nan har rana ta fara yin a fatsi-fatsi. A hakan nan kuma lokacin yana nan har zuwa faɗuwan rana. Amma haka lokacin laruri ya shiga, ga wanda yake cewa akwai laruri, akwai wani lokaci na laruri da muktari kenan. Saboda haka Allah da shi Alƙur'ani ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah da ka sani ɗin nan tana nan, Allah ya ɗora ta wajibi akan mu'mine kuma ya sanya mata lokacinta ƙididdigagge. Saboda haka dole ka yi sallah a lokacinta. Da ya ce yanzu tsari na ilimin falaki, astronomic calendar, mun dogara gare ta, kowa dubawa yake yi me aka ce lokacin sallar azhar, la'asar, magariba, shiga cikin sauran lokatayya. To kamata ya yi in ma wannan kalandar za a bi, wanda kuma abin da take ɗauke da shi na bayanai daidai ne, to a yi ƙoƙari a dinga kiyayewa, saboda ita shi lokacin nan yana canjawa tsakanin lokacin bazara da lokacin damuna da lokacin sanyi da lokacin zafi. Ba wai tsaye yake kawai akan agogo ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3 ba. So ina ji wani lokaci a wasu masallatai za ka ji sun kira sallar asubahi a lokacin da alfijir ma bai fito ba, kamar yadda wasu kuma sai gari ya waye a sosai sai ka ji sun kira sallah. Duk waɗannan da masu yin sakaci da masu yin gaggawa suna cikin laifi. Duk wanda ya sallah lokacin da bai yi ba, ya sani cewa ba shi da sallah. Yana daga cikin sharaɗin sallah dole ya zamto cewa akwai shigar lokaci. In lokaci bai yi ba, kai kamar ka yi wani abu ne da ba lokacin ma bai ba. Kamar misali wanda ya saki matarsa ne gabanin ya aure ta, yaya wannan sakin yayi? Bai ba. Saboda haka lokacin ma bai yi balle a yi maganan cewa za a yi sallan haka, kamar da ba ya aure ba balle a yi maganar sakin. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Mai tambayar ka?
Yawa, kuna tare da Bala Alhaji daga can daga Makwalla. Tambaya na nan shine, algaba da malam, kamar yanzu mutum ya je sallan azhar. To da ya sallan azhar nan, an yi sallan azhar an sallame. Sai wani ya zo ya ce bari ya ja limanci ya yi jami'i. To shin wannan jami'in sahabbai sun yi ne lokacin manzon Allah? Dan aka zo suka rasa sallah, ana irin wannan ne a yi jami'i ko kuma ba a yi ne, ko mutane ne suka kirkiro da kansu? Shi nake so abun bayani.
To madogarar waɗanda suke yin jam'i bayan liman ya idar da nasa jam'in shine hadisin nan da aka rawaito cewa sai na Abubakar ya ce manzon Allah sallama ya ga wannan sallah shi ɗaya, ce masa waye zai tashi mu wannan sadaka ko? Sai na Abubakar ya miƙe, sai ya bi shi sallah, sai ya zamto cewa sun yi sallar jam'i. Kaga wannan ke gwada cewa halaccin a yi wani jam'in bayan an yi babban jam'i na liman. To amma wannan abun ga wanda ya inganta hadisin, ga wanda ya tafi akan wannan matafiya, ya tafi akan wannan fahimta, duk da haka kuma dole ya kada ya manta akwai kuma kissoshi da yawa na sahabban manzon Allah da suka zo a zamanin manzon Allah, a masallacin manzon Allah, a gaban manzon Allah, saboda lokacin sallah ya wuce musu suka yi sallar su ɗaiɗaiku. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Anas ɗan Malik cewa manzon Allah ya aike su wani guri, suka dawo suka samu cewa an yi sallah, fasallaina furada, sai kowa daga cikin mu yayi sallah daban-daban, ba su haɗu sun yi sabon jam'i ba. Wannan ya saka malamai suka yi saɓani gida biyu. Wasu ke ganin cewa Ya halatta a yi sallah bayan sallar babban liman ratibi a masallaci, wasu kuma suke ganin cewa bai halatta a yi ba, saboda hakan a bayan babu shi da yawa a zamanin manzon Allah. Wasu kuma suke ganin hadisin wancan bai inganta ba, wasu kuma suka ce a'a, haka ma zai buɗe ƙofar saɓani da rigima ne tsakanin musulmi, saboda liman in ya fahimci wani kullum saboda ya fi shi karatu kullum sai ya makara, dan ya ɗana wasu mamu a ji ƙira'arsa, sai ka ga wani abu ya haifo ya tsiro a tsakanin musulmai na saɓani ko na rashin fahimta ko na tsakanin almajirai, wanda muna ganin akwai irin wani abu. To wannan yasa mazhabar mutum malikiya da saddu zari'a gaba ɗaya ta toshe ƙofar cewa hakan bai halatta ba, hakan bai dace ba. Wasu kuma suka tsaya a matsayin masana makaruhi. So in kace a dunkule, ni bana haramtawa, bana kuma cewa ba daidai ba ne ba, amma dai ina so kada a dinga abusing ɗin abun yayi yawa, saboda me zai je ya dawo a tsakanin al'umma na rashin fahimta, saboda kuma ba wani abu ne wanda yake a zamanin manzon Allah, sahabban manzon Allah suna cika yawaita aikata shi kamar yadda muke yi ba. So kamata ya dai duk tsari mai tsari irin nasu, matafiya matafi irin tasu, saboda sai mun bi su ne, mun bi tsari irin nasu ne za mu zamto shiryayyu. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan rana. Ku tare mu a wani mako domin jin mu ɗauke da wani sabon shiri. Za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin naku akan 07061212378. Abdulaziz Garba shine sada mu da ku akan mita 97.5. Usman Muhammad Bambiyo ya sada mu da ku ta kafar Facebook. Muhammad Sani Ma'azu abokin aiki. Godiya ta musamman ga babban malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina tare da tawagarsa. Aminu Harsanu Guya ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.